بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 1 ga watan Ramadan, wata na 9 a jerin watannin Musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda yake da kowa yake da komi, wanda da rahamar shi da ikon shi da ganin damar shi da ƙaddarawan shi ya sake dawowa da mu a wannan wuri mai albarka domin ci gaba da tafsiri na Ramadan wanda ake gabatarwa a shekara-shekara. To muna godiya ga Allah wanda ya azurta mu da tsawon kwanuka da lahiya, ya sanya mu cikin waɗanda za su dawowa domin ci gaba da wannan karatu. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya sanya mu cikin waɗanda za su samu dace da alkhairan da suke cikin wannan wata, ya gafarta mu kurakuranmu, ya sanya mu cikin waɗanda za su yi abin da ya dace. Kuma wannan karatu wanda za mu buɗa a yau, Allah ta'ala ya sanya alkhairi a cikin shi, ya sa mu amfana da shi duniyarmu da lahiranmu. A karatun da ya gabata a shekarar da ta gabata, mun fara da a farkon suratu Taha sai ba mu dasa ba. Yanzu da izinin Allah ta'ala za mu dawo daga farkon surai mu sake karantawa, sai mu ɗora daga nan wurin mu ga abin da Allah ta'ala zai kaddara mu samu kamin lokacin tsayawar wannan karatu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Taha, ta'un da ha'un, Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah shi yafi kowa sanin abin da yake nihi da waɗannan haruffan guda biyu. Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Ba mu sabkan maka da alqur'ani ba domin ka sha wahala. Illa tadhkiratan liman yakhsha, sai dai tunatarwa ga wanda yake jin tsoron Allah. Tanzilan mimman khalaqal arda, sabkakke ne daga wanda ya halicci ƙasa, was samawatul ula, da sammai maɗaukaka. Ar-rahmanu ala al'arshi stawa, mai rahama ya daidaita akan al'arshi. Wannan sura mai albarka, suratu Taha, ita ce a jerin surorin Alƙur'ani sura ta 20. A jerin sabkar surori kuma ita ce sura ta 45 a wajen saukarwa a jerin saukar surorin Alƙur'ani. Suratu Taha an saukar da ita ne bayan saukar suratu Maryam, gabanin a saukar da suratul Waqi'a. Kenan an saukar da suratu Maryam, sai aka saukar da suratu Taha, sai aka saukar da suratu Waqi'a a bayanta. Suratu Taha sura ce wadda take makkiya, kusan gaba ɗayanta makkiya ce. Da yawa cikin malaman tafsiri sun faɗi wannan, ba su ƙara ba a kai, amma wasunsu sun ambata cewa makkiya ce sai wata aya guda daga cikinta.
Shine faɗin Allah ta'ala, fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Suka ce ita wannan a Madina aka saukar da ita. Suratu Taha an rubuta ta da ayoyi 132 a lissahin wasu daga cikin masu ƙidayar ayoyin Alƙur'ani. Wasu kuma sun ƙilga ayoyin Suratu Taha sun ce ayoyinta 134. Wasu malaman kuma sun ƙilga su a matsayin ayoyi 135. Wasu sun ƙilga su a matsayin ayoyi 140. Akwai saɓani na malamai wajen lissafa ayoyin Suratu Taha tsakanin masu ganin ayoyi 132 da masu ganin 134 da masu ganin 135 da masu ganin 140. Suratu Taha, wannan sunan nata na Taha shine sunan da ta fi shahara da shi, amma ban da shi akwai wasu sunaye da ake kiranta da shi, kamar wasu sun kira ta da suna Suratul Kalim. Al-Kalim shine Annabi Musa, saboda Allah ya yi magana da shi, kuma wannan kissai ta zo a cikin wannan sura. Wasu kuma sun kira ta da suna Suratu Musa, suka ce surai ana kiranta Suratu Musa domin lalle Suratu Taha tana cikin surorin da suka faɗaɗa zance a wajen labarin Annabi Musa. Suratu Taha an rubuta ta da kalmomi kalma 1341. An rubuta ta da kalma 1341, kuma an rubuta ta da haruffa harafi 5242. Suratu Taha wato kamar dai surori ne wanda aka saukar da Makka, tana rakazawa akan karatun da ya shahi aqida, kuma a cikinta an kawo kissar Annabi Musa tare da Fir'auna, wadda akwai darussa masu yawa da mutum yake iya ɗauka na rayuwa a cikin wannan kissa. Suratu Taha kamar sauran surorin Alƙur'ani mai girma an buɗe ta da bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
طه.
Taha, Allah ta'ala ya ce ta'un ha'un. Wannan haruffan kamar yadda na tarjama da farko cewa Allah shi ya fi kowa sanin me yake nihi da su. Shi ne abinda Abubakar ya fassara, ya ce Allah ya san ko me yake nihi da su. Umar bin Al-Khattab ma haka ya faɗi. Da su Usmanu da su Ali bin Abi Talib da Abdullahi bin Mas'ud da Ubayy ibn Ka'ab da da yawa daga cikin sahabbai suka ce Allah shi ya fi kowa sanin me yake nihi da wannan harafi, ɗa'un da ha'un. Wasu malamai sun ce taha asali abinda ake nihi da shi ta'aha. Suka ce domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana sallah na dare, idan ya gaji da tsayuwa, yana ɗage ƙafan shi guda sai ya tsaya ga ɗaya. Ita ma wannan ɗaya in ya gaji sai ya ɗage ta sai ya tsaya ga ɗayan. Suka ce sai da aka saukar mai da taha ana nihin ta'il arda bi qadamaika, ka taka ƙasa da digadiganka. Wasu sun fassara taha sun ce ma'ananta ya rajul. Allah ya kira annabin shi ne ya ce mashi ya rajul, ya kai wannan mutum. Sai ya ce a gaba, wato ba mu sabkan ma da Alkur'ani ba don ka sha wahala. Wasu sun fassara taha suka ce wannan sunaye ne, kowanne harafi yana nuni ne akan wani suna, don haka taha sunaye ne guda biyu ake nuni zuwa gare su. Suna wasu sun ce sunayen surori ne, wasu kuma sun ce sunayen Allah. Suka ce kamar ta'un ana nuni zuwa ga tahiru, ana nuni zuwa ga tayyib. Kamar ha'un suka ce ana nuni ne zuwa ga hadi da ire-iren wa'annan. Wasu sun ce taha Nuni ne ake zuwa ga sunayen wasu garuruwa masu daraja, masu albarka. Suka ce kamar ta'un tana nuni zuwa ga garin Taiba, wanda shine Madinar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ha'un kuma tana nuni ne zuwa ga garin Makka. Wasu sun ce ta'un tana nuni ne ga sunan Allah Al-Latif. To, Allahu a'lam. Taha wasu sun fassara ta da cewa ma'ananta ya habibi. Sun ce haka yake a wani yare daga cikin yaren Larabawa, idan suka ce Taha kamar sun ce ya kai masoyina kenan. To, Allah ta'ala ya ce Taha, wannan in mun ɗauki surai daga cikin surorin da aka buɗe su da haruffa, to za mu ga ita wannan haruffa biyu aka buɗe ta da su. Kasan surorin Alkur'ani wanda aka buɗe su da irin waɗannan haruffan sura 31 babu ne. To kuma cikinsu akwai wanda aka buɗe su da harafi ƙwara ɗaya ɗaya ɗaya, kawar misalin mi alarama?
نون.
Kawar misalin nun, kaga da nun guda kaɗai aka buɗe ta, da mi kuma?
قاف.
Kamar misalin qaf, kaga da harafin qafun kaɗai aka buɗe ta. Akwai surorin da aka buɗe su da haruffa biyu biyu, kamar irin taha, wannan kaga da ta'un ne da ha'un harafi biyu kacal. To banda taha kuma wace sura aka buɗe da harafi biyu alaramma?
حميم.
Akwai hamim, su bakwai ne, wace kake nihi?
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
A Ahqaf kenan ko? To akwai kuma Yasin, ita ma da ya'un da sinun aka buɗe ta.
ياسين.
Akwai surorin da aka buɗe da haruffa uku uku, alaramma, ba mu misali. Aiko ga sunan alaramma suna da yawa. Akwai alif lam mim, akwai alif lam ra ko? Na'am. To akwai wanda aka buɗe da haruffa alif lam mim, alaramma, su nawa ne cikin Qur'ani? Surar da aka buɗe da alif lam mim. Su biyar ne ko su shidda ne alaramma? To karanto ta Baƙara.
ألف لام.
Akwai ta Ali Imrana.
ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Akwai ta Ankabut.
ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Akwai ta Rum.
ألف لام ميم. غلبت الروم.
Da mi aka buɗe Luqman?
ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم.
Sajada fa?
ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Su shidda ne ko su biyar ne alaramma? Ka karanto. To ga sunan dai. Don haka akwai surorin da kuma aka buɗe da haruffa huɗu huɗu alaramma. Na'am.
ألف لام ميم را.
Ya isa ma wannan misalin suratul Ra'd kenan alaramma ko suratul ita ce Ra'd ko? Na'am. Kenan kaga da harafi huɗu aka buɗe ta. To wadda aka buɗe da harafi biyar fa?
ألف لام ميم صاد.
Huɗu ne shi ma alaramma.
كاف ها يا عين صاد.
Suratu Maryam alaiha salam kenan ko? Don haka waɗannan surorin waɗanda ake buɗewa da haruffa, in ka tattara haruffan da aka buɗe surori da su gaba ɗaya, za su baka rabin huruful hija'iyya. Kenan kusan haruffa 14 ne haruffan da suka ɗora kai kawo wanda aka yi amfani da su wajen buɗe surorin Alkur'ani.
Kamar ta'un in ka ɗauka nan wurin, ba nan kaɗai ta zama cikin haruffan da aka buɗe surorin Alƙur'ani da ita ba. Akwai inda aka ambaci ta'un alaran mago. Tasin.
طاسين.
To ita kuma ha'un wa nan ne kaɗai aka buɗe harafin ha'un da farkon Ƙur'ani, ko akwai shi cikin wasu haruffa?
Maryam.
A Maryam wadda ka karanto yanzu ko kafa ha, a ga hakin nan shine wannan. To aya ta gaba sai Allah ya ce mi.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Ma anzalna alayka alqur'ana, ba mu sabkan maka da alqur'ani ba litashqa, domin ka sha wahala. Daga cikin malaman tafsiri wasu suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne mushrikai suka zo suka ce mashi, wato za ka sha wahala tun da dai ka bar addininmu, saboda sun ga manzon Allah yana ƙiyamun layl, yana tsawaita tsayuwa, sai suka ɗora mamaki suka ce lalle wanga za ka sha wahala tun da dai kan rabu da addininmu. Sai Allah ta'ala ya ce taha ma anzalna alaikal qur'an litashqa, ba mu sabkan maka da alqur'ani ba domin ka sha wahala. Sannan wasu malamai sun ambata cewa wannan ta sabka ne bayan tsawaita sallar dare da manzon Allah yake yi tare da sahabban shi. Sai mushrikai suke cewa wato wannan Qur'anin ya sauka gare su ne kawai dan dai su sha azaba, su sha wahala. Ga yanan tunda aka sabkar mushi da shi suna ta wahala cikin dare, suna doguwar tsayuwa. Sai Allah ta'ala ya ce ma anzalna alaikal qur'an litashqa. Litashqa ma'anan shi litata'ab. Ba mu sabkan ma da alqur'ani ba domin ka sha wahala ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaka ga akan waccan fasare da muka gabatar ta Ali ibn Abi Talib, yarda Allah ta tabbata a gare shi, wanda ya ce taha an saukar da ita ne ana umarni ga manzon Allah ya taka ƙasa, domin in yana sallah idan tsayuwa ta yi tsayi sai ya tsayi da wannan ƙafa, ya tsayi da wannan ƙafa. Sai Allah ya ce mai ta'aha, taka ƙasan nan, ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ai ba mu sabkan maka da alqur'ani ba domin ka sha wahala. Don haka sai zama ma'anan shi kamar yadda malaman tafsiri suka ce ta'il arda bi qadamaika, kana na nihin ka taka ƙasa da digadiganka, domin ba mu saukan ma da qur'ani ba don ka sha wahala ka ɗora tsayuwa da kafa ɗaya. To me yasa Allah ya saukar da alqur'ani? Allah ya saukar da alqur'ani domin ma'abucin alqur'ani ya samu dace da jin daɗi, ya samu wato farin ciki, rayuwar shi ta yi kyau a duniya, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce may yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah yake nihin shi da alheri to yana fahimtar da shi addini. Ashe alqur'ani da Allah ya saukar da shi dan ya nihi alheri ne ga bayin shi, ba dan su sha wahala ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ta'ala zai ce wa malamai ranar alkiyama, ban ba ku fahimta ba da ilimi illa bayan ba ce don ina son in gafarta maku ba, ba tare da na damu ba. Saboda haka kenan Allah bai sabkar da alkur'ani ba don a sha wuya. Cikin Qur'ani Allah ya faɗi me yasa aka sabkar da alkur'ani. Akwai dalilai da yawa, ba dalili guda ba ne ba. Daga cikin dalilan saukar da alkur'ani, in muka karanta farkon suratul kahf za mu ga Allah ta'ala ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba.
الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Allah ta'ala ya ce ya saukar da alkur'ani ne liyunzira ba'san shadidan min ladunhu, domin yayi gargaɗi game da azaba mai tsanani daga wajen shi, kuma yayi albishir ga waɗanda suka yi imani suka kyautata ayyuka cewa suna da sakamako mai kyau. To kaji daga cikin manhohi na saukar da alkur'ani dan a ja kunnuwan mutanen banza, a yi albishir ga mutanen ƙwarai. Sannan a wasu ayoyi kuma sai Allah ta'ala ya ce farkon suratu Ibrahim Alaramma Allah ya faɗi ko don me yasa ya saukar da alkur'ani.
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم بإذن ربهم ويهديهم إلى صراط الحميد.
Allah ta'ala ya ce kitabun, shi wannan alƙur'anin wani irin littahi ne, anzalnahu ilayka, wanda muka saukar da shi zuwa gare ka, litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, domin ka fitar da mutane daga cikin duhwai zuwa ga haske, bi idna rabbihim ila siratil azizil hamid, da izinin ubangijinsu ka kai su zuwa ga tafarki na mabuwayi wanda yake abin godiya. Kaga kenan nan Allah ya ce ya saukar da shi dan a huddo mutane daga cikin duhwai a kai su zuwa ga haske. To wata aya kuma sai Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Daga cikin manuhohin saukar da Alƙur'ani, an saukar da shi domin mutane su ɗora lura da ayoyin shi, suna ƙoƙarin fahimtar ayoyin shi. To kaga shi yasa babban manufa ta saukar da Alƙur'ani daga cikinsu akwai lura da ayoyin Ƙur'ani. A ɗora lura da su, ana fahimtar ma'anoninsu, ana wato tunani a kansu. To nan Allah ta'ala ya ce ba domin ka sha wahala ba ne muka sabakan maka da Alƙur'ani. Na'am.
إلا تذكرة لمن يخشى.
Face mun saukar da shi ba tazkiratan dan ya zamo tunatarwa liman ya khsha, ga wanda yake jin tsoron Allah. To kenan a cikin ayan nan za mu iya fahimtar cewa Alƙur'ani ba tunatarwa ba ne ga sauran kafirai, shi tunatarwa ne kawai ga masu tsoron Allah. A'a, tunatarwa ne ga dukkanin mutane, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa'azi ne ga mutane. Ya ku mutane, wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku, don haka Ƙur'ani wa'azi ne. Amma sai dai tunatarwar shi ga masu tsoron Allah, tunatarwa wadda za su amfana da ita. Wanda bai tsoron Allah ko an tunatar da shi ba lalle ba ne ya amfana da Alƙur'ani. Shi yasa kaji alheran Alƙur'ani, rahamomin Alƙur'ani, albarkatun Alƙur'ani, garaɓasoshin Alƙur'ani, wanda yake ɗauke da su, wanda ya yi amfanuwa da su shine wanda ya karɓa kiran Allah, wanda yake da imani. Shi yasa kaji tun farkon suratul Baqara Allah ya ce hudal lil muttaqina. Yace shi wannan Alƙur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah. Kuma ya shiryar da kafirai da yawa ko? Amma sai aka keɓance shiriyar nan aka ce lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Domin su ne suka hi cin ribar wannan shirye, su ne suka hi amfana da ita. Labarai da ke cikin Alƙur'ani, ilimoma da ke cikin Alƙur'ani, kafiri ba zai amfana da su ba, domin bai ma yarda da Ƙur'anin ba. Kallon yake Ƙur'ani kawai in ma littafi ne na ibada to ba ilimi cikin shi. Don haka bai yarda ba ya yi bincike cikin Ƙur'ani ya ɗauko ilimummuka cikin Alƙur'ani. Kamar yadda da yawa daga cikin musulmai irin 'yan barikin nan waɗanda ba su damu ba da addini, ko kuma addinin irin gishiri bai kama kan kazan nan ba ne. Za ka ga to addinin suna kallon shi dai kawai a ɗai tun da dai haka muka taso, amma ba su yadda da shi ba. To shi suke cikin Ƙur'anin nan babu ilimi. Ina ke da ilimi sai cikin libururruka. Ƙur'ani ba a samun ilimi shi a wajensu, littafi ne kawai na ibada da bautar Allah. Ana karantawa ne ana fassarawa saboda a samu kusanci ga Allah. Amma in ana neman tsantsar ilimi wanda zai haska duniya, to suna ganin babu shi cikin Ƙur'ani. Su kuma wanda suka san Ƙur'ani sun ƙaryata haka. Sun ce Alƙur'ani cikin shi akwai dukkanin ilimoman da ake buƙata. Sai dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Shi yasa kaji wanda suka san Ƙur'ani wani cikin su ya ce shi ko takalman shi ya kace, in ya karanta Ƙur'ani sai ya gano yadda za a iya gyara. Wani ya ce wallahi inda baibayin raƙumin shi ya bace, in ya karanta Ƙur'ani sai ya gano shi. To wannan sahabban annabi kenan wanda suka san Ƙur'anin tsantsa. Amma yanzu mu mun dawo muna ma Ƙur'ani kallon hadarin kaji. Wani ma shi yake Ƙur'ani ba littafi ba ne wanda ya cancanci a yi shari'a da shi ko? Ka duba ka gani taron nan da aka yi na ƙasar Nijar. Wasu daga cikin matasa suka tashi suka nuna lalle a sa shari'ar musulunci ta zama ita ce shari'a a cikin ƙasar Nijar. Allah ya saka musu da alheri. Kuma ko daga nan kaɗai aka tsaya, ai ka san dan Nijar ba irin ta baya bace. Ƙasar Nijar ce aka tashi ana magana a yi shari'ar musulunci. Allahu akbar, Allah ya nuna mu ci gaba tun muna da rai. A cikin ƙasar Nijar wadda da ko mafarki kai an ce ana shari'a a Nijar sai ka tashi ka ce astaghfirullah.
Ce ba Nijar ba ce. To yanzu sai gashi taro gaban kowa da kowa, gaban duk wani wanda yake jijjigege ne a ƙasar nan, gaban shi matasa waɗanda suka kwankwaɗi boko suka tashi suka ce ai babu abin da ya dace ga ƙasa irin wadda take da musulmi 99 in banda a masa shari'a da musulunci. Don haka ai shari'ar musulunci, kuma suka ce ba wani abu ba ne mara yiwuwa, suka kawo hujjoji da dalilai. Ko da dai ba a karɓa ba aka yi, alhamdulillah, tunda har za a zo a tattauna wannan zancen wata rana a yi. Kuma ka kalli ƙasar Nijar ka gani, wadda mun jima cikin baƙin ciki, ƙululun baƙin ciki ya kusa fashewa a zuciyarmu, duk in muka tuno ana cewa pays laïque ne, amma aka zo aka share ta daga pays laïque aka maida ta pays islamique. Nijar ta ci gaba. Wallahi ko da a ce wannan juyin mulkin bai zo mama da alheri ko guda ba, sai wannan shahe laïque kin kadai, wallahi shi kadai ba ƙaramin alheri ba ne. Amma wanda kan shi ke da duhu sai ya ga ba haka ba ne. To me yasa da yawa daga cikin 'yan bariki ko kuma da yawa daga cikin 'yan boko suke tsoron shari'ar musulunci? Da an ce shari'ar musulunci sai su ji wato jinin jikinsu duka ya dawo kan akaiwa. Domin su abin da suke imagine, da an ce shari'ar musulunci ake, to su gawawwaki ne. Ba an ce ana kashe wanda ya zina ba inda ya taɓa yin aure? To su tunaninsu kawai su suna kabari. Da an ce an fara ta yau, to gobe suna kabari. Wasu kuma tunaninsu an ce ana ma ɗan giya bulala, to su kullum cikin tozarci suke, dan ba hasa sha za su yi ba ko? Ɗan giya bulala za a mai kenan, su kullum cikin tozarcin bulala suke. Wasu kuma abin da yake zo musu a cikin ƙwaƙwalwa, da an ce an sa shari'ar musulunci a Nijar, kawai dandanan za a ga mutane da gundulallun hannuwa. Saboda duk barayi ne go. Duk sun yi sata an gundule masu hannuwa. Wasu iya abin da ke kansu kawai da an ce shari'ar musulunci ce, to kawai sai su ɗora imagination na cewa ga jama'a nan duk sun zamo da guntayen hannuwa. To wannan shi yake tsorata su, suna ganin shari'ar musulunci wato ita kawai kisa, kwamtsa, ƙafa ɗaya, hannu ɗaya, duka abin da suke kallonta kenan. Wallahi wanda yake da wannan tunanin bai san shari'ar Allah ba. Ai ita shari'ar musulunci daɗin tsaya gare ta, saboda ba ta kawo ɓanna sai dai ta kawar da ita. In ta tada ma mutane hankali, tana tada masu hankali ne don su bar ɓanna. Amma in ka tsaya ka karanci shari'ar musulunci, wallahi ko shari'ar musulunci aka kafa, kamin a yanke hannun ɓarawo ana jimawa. Wallahi jimawa ake. Akwai dokoki da sharuɗa don a nuna ma shi Ƙur'ani da ya zo da wannan hikima ce ya zo da ita ta tsawatar da mutane. Shi yasa kake jin duk inda Allah ya zancen uƙubobi na shari'a sai ya kira su da suna nakal. Wanda malamai suka ce nakal ita ce uqubatun radi'atun zajiratun. Uquba mai tsawatarwa ita ake ce ma nakal. Shi yasa Allah ta'ala da ya zancen sata ko sai ya ce nakalan min Allah.
نكالا من الله.
Uquba ce, narkon azaba ne mai sa wani ya bari. Yanzu aka ce ana shari'ar musulunci, su waɗanda deje deje da waye wanda suke tunani a gundule masa hannu, ba za a gundule maku ba, domin ku ba barayi ba ne, macuta ne. Ka san akwai bambanci a shari'ar Allah tsakanin wato maha'inci da ɓarawo. In aka ba mutum kuɗi saboda an yadda da shi, sai ya yi ba daidai ba ko ya kwana da su, to shi wannan maciyin amana ne, ba ɓarawo ba ne, ba a mai hukuncin ɓarawo. Da haka sun ɗauka duk gundule masa hannu za a irin sun yin nan da suke suna wabce miliyoyi. Sai su yi diba ai aka ce ai shari'a akwai matsala da an kama ni yanzu shikenan, ba haka nan ba ne. Wannan ba sata ba ce a shari'ar Allah, cin amana ake ce mashi. Za a nemi wani hukunci ne na daban a yi, amma ba za a gundule ma hannu ba dai. Sannan kuma wanda yake tunanin ai da na yi zina yanzu da an ce shari'a za a yi, mu mun riga mun saba da abinmu, ko yanzu da mun yi kuma sai a zo a ce kashe mu za a yi. Kasan wani ya saba da zina bai bari. To sai ɗora ganin yanzu an ce a yi shari'ar musulunci, takanwa za ta fara biya wake. To tsaya ka ji, wallahi a shari'ar musulunci kamin a ce an zartarwa wani hukunci na bulala saboda zina ko kuma an jehe shi, to sai in ya kai cikakken fasiki mara kumiya. Amma duk mutumin da fasikancin shi ma yana ɗan sayawa, to dama shari'ar musulunci ba ta san watsa ɓanna da yin ta gace-gace.
Cika ji, a shari'ar musulunci aka ce ba a yi maka bulala zina ko haddin zina. Na farko sai in hanka da hankalinka, ita ma da hankalinta wadda kai zinar da ita. Na biyu, sai ya zamana da yardanka da yardanta akai. Na uku, sai ya zamana wato dukkanin wasu ma'aunai wanda za su ba ku uzuri an bi su an ga babu su. Abu na gaba ƙarshe sai a dawo wai akwai shaidu guda huɗu. In aka samu shaidu uku ne kaɗai suka gani, mutum uku ne, ba a maka bulala. In suka zo ma suka faɗi, su za a tabka ma bulala ta ƙazari. Yanzu dan girman Allah, mutum ya zama lalataccen da yana tunanin zai iya zaunawa yana zina har mutum huɗu su zo su gane shi. In guda ya gani, ba ku bari haka nan, sai ya ruga ya kira 'yan shaidu, su ma guda huɗu sun zo sun gani. Kai, irin wannan ai da ma bai kamata ka ci gaba da rayuwa ba inda haka kake. Ko da ya tabbata kayi, saboda shari'ar musulunci ba so ne take ba a yi hukunci, a so ne take a bar wannan ɓannai. Shi yasa ta tsara abubuwa. Da za ka ce ana shari'ar musulunci, in aka kamo ɓarawo ga yanan yayo sata, kamin a ce a kire mai hannu akwai aiki mai yawa za a yi ta yi, sai an yi ta bincike. Na farko sai an bincika shin wai abin da ya satan nan ya kai iya mizanin da ake kira hannu, domin ba kowace sata ba ce wanda ya sato kaza kawai sai a gundule mai hannu. Ba kowace sata ba ce ake kira hannu kanta, sai abin ya cancanci kira hannu. Na biyu, sai an duba an gani shin wai abin nan ya sato shi ma inda ya dace a sato. Yanzu da a ce ka aje abinka inda ba nan ake aje kaya ba a al'adance, sai ya zo ya sace. Kawan misali miliyan 10 gare ka, sai ka aje su cikin zauri. Ana aje miliyan 10 cikin zauri? To in ɓarawo ya zo ya sace, ba a ƙire mai hannu, sai dai kawai alƙali na musulunci ya kalli wani hukunci zai mashi, amma zancen kira hannu wannan ya tsallake wannan sirari, saboda an bincika an ga kai baka aje abinka ba inda ake aje shi a al'adance. Akwai sakaci cikin ajiyarka. Idan mota ce sai ka bar ta ƙofar gida sai ya ɗauke, to za a bincika shin wai mu a al'adar mu ta Maraɗi ana aje mota a ƙofar gida ta kwana? Ko da aka bincika sai aka ga eh, ana ajewa ta kwana, to shikenan ɓarawo ne. Amma ko da aka bincika sai aka ga ba a ajewa, ai kowa cikin gida yake shiga da kayan shi, sai a ce to kaiwa ce ka aje ta ƙofar gida, ba a kire mai hannu. Yanzu sai dai a nemi wani hukuncin daban. Idan ana shari'ar musulunci, wato sai ɓarawo ya yi sata, sai a duba a gashin yanzu ba lokaci ba ne na yunwa da ƙuncin rayuwa ake. Da an duba aka ka ana lokacin yunwa, mutane na neman abinci, za ce to ba a kire mai hannu saboda lokacin yunwa ne. Lokacin yunwa ba a kire ma ɓarawo hannu ko ya yi sata. Ma'ana kamin a kira hannun ɓarawon ma za a jima. Ka bincika ka ji ƙasashen da ake shari'a ta musulunci, a cikin wata ko a cikin shekara sau nawa ake kira hannayen ɓarawo. Da ga kai dima a ai da mutum ya zo masallaci ka aje takalman kai sun gume, da an riƙe shi sai kira hannu. Ai da waye da waye, dan akwai jahilai da yawa wanda irin wannan kallon ne suke ma shari'ar musulunci, shi yasa suke kyamarta. Wallahi shari'ar musulunci sauƙi gare ta, kuma ga tsari na sa dole maɓannaci ya zauna kurmi ya bar ɓanna. Don haka wato Allah ta'ala ya saukar da Alƙur'ani tazkiratan liman yakhsha, dan ya zamo tunatarwa ga wanda yake jin tsoron Allah. Kenan wanda yake tsoron Allah ya hi amfanuwa, domin shi ya yarda da Alƙur'ani maganar Allah ce. Shi wanda bai jin tsoron Allah watakila bai ma yarda ba maganar Allah ce, balle ta mai tasiri. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa zakkir bil qur'ani man yakhafu.
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Ka tunatar da wannan alƙur'anin wanda yake jin tsoron alƙawalin azaba na Allah. Sai ya ce mi gaba.
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Shi alƙur'anin nan tanzilan sabkakke ne mimman khalaqal arda, daga wanda ya halicci ƙasa, was samawatil ula, da sammai maɗaukaka. Na'am.
الرحمن على العرش استوى.
Wato shine mai rahama kuma ya daidaita akan al'arshi daidaito wanda ya dace da shi. Haka wannan Allah ta'ala ya ce shi wannan alƙur'anin sabkakke ne daga Allah, Allahn da ya daidaita akan al'arshi. Kamar yadda ya ce ƙul anzalahu allazi ya'lamu sirra.
أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض، الذي يعلم السر في السماوات والأرض.
Allah ta'ala ya ce ka ce anzalahu, ya sabkar da shi, alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard innahu kana ghafurar rahima. Ko haka ne ayat take ƙarshe? Wato wanda ya san sirrin da ke cikin sammai da ƙasai shine ya sabkar da wannan alƙur'anin, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ya ce ar-rahman, in baka san kowaye ba to shine wanda ake kira da suna ar-rahman, mai rahama. Kenan ka ga da jin suna ar-rahman to ciki akwai sa rai da kwaɗayin ka samu gafara da rahama ko? Shi yasa Allah da ya ce alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim, bayan can ya ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Ya zama ciki akwai tashin hankali saboda kalmar rabbi ta shahi shugaba wanda dole a mai biyayya, kalmar rabbi ta shahi mai mulki, kalmar rabbi ta kumshi mai halitta, kalmar rabbi ta kumshi almutasarrifu wanda yake caccanzawa cikin sha'anin bayan shi. To sai zamana an tsoratar da mutane shine ubangijin da dole a mai da'a, shine wanda ya halitta, shine mai mulki, shi yake ikon dukkanin halittu gaba ɗaya. To tunda an tsoratar sai aka kwadaitar, sai ce ar-rahmanir rahim, kuma shine wanda yake mai rahama mai jin kai. Kar kai dibin girman mulkin shi irin mulkin ɗan adam ne, saboda ɗan adam in mulki ya kai mulki sai zalunci. Kakkai dibin girman mulkin Allah da kuma isar shi da kasancewan shi mai caccanzawa mahalicin kowa zai sa ya zalunce ka ko a'a, ar-rahman ne. Tare da haka mai rahama ne shi, ar-rahim kuma mai jin kai. Allah ta'ala anan ya ce ar-rahman, wato shine ar-rahman, wanda sunan nan na ar-rahman yana nuna wato mai haɗaɗɗiyar rahama. Shi yasa ake fassara shi da ar-rahman, mai rahama ga mamma, rahama amma wadda ta shafi kafirai ta shafi mummunai. Allah da sunan shi ar-rahman yana yin kyauta ga mai imani, yana yin kyauta ga kafiri. Kamar yadda a da a cikin karatun ma'ana ake cewa ko? A ce ar-rahman mai kyauta a duniya, ar-rahim mai jin kai a lahira. To Allah kenan. Ar-rahman, zabarmawa suna cewa mai banzan rahama, saboda rahamar shi ta zamo kamar banza ko da suke cewa mai banzan rahama shine ar-rahman suke fassarawa. To Allah ta'ala ar-rahman ne. Shi yasa shi kuma ar-rahim sai suka ce ar-rahman, sai su ce mai kyauta a duniya, ar-rahim mai jinƙai a lahira. Domin ya ce wa kana bil mu'minina rahima.
وكان بالمؤمنين رحيما.
Shi rahimu ne amma gawa ga masu imani, rahamani ne kuma gawa ga kowa. Wannan sunan na ar-rahman wanda Allah ta'ala ya kawo mun karanta a cikin suratu Maryam. Ka san ya ta maimaituwa cikin suratu Maryam. Shi yasa ma wasu malamai suka ce suratu Maryam ta haska gaba ɗayanta, ta zo don ta haska Allah shine Ar-Rahman. Shi yasa tun farkon ta yace zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Sai ya ci gaba da ambatar rahaman. In kana tuni wato duk kissar da aka kawo sai ka ji an kawo kalmar Ar-Rahman cikin ta an makalo ko har zuwa inda Allah ta'ala ya ce wa qalu takhadha Ar-Rahman, da haka aka kare ta.
اتخذ الرحمن ولدا.
To shi yasa nan ma Allah ta'ala kai tsaye sai ya dawo da wannan sunan wanda ya yi yawo a suratu Maryam na Ar-Rahman, wanda yake wato mai cikakkiyar rahama.
شيئا إدا.
Ya tabbata a cikin hadisi riwayar Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah yana da rahama wato guda 100, sai ya saukar da ƙwaya ɗaya a bisa ban ƙasa, 99 sai ya riƙe su a wajen shi. Wannan ƙwaya ɗayan da ya saukar da ita bisa ban ƙasa, duk wani mai tausayi mai jin ƙai da ka gani to dalilin ta ne. Manzon Allah ya ce dalilin wannan rahaman ne har dabba take ɗaga kohatan ta ɗiyarta ta sha nono. Dalilin wannan tausayin da jin ƙai da Allah ya saukar ƙwara ɗaya shine yasa kaga wato uwa tana tausaya ma ɗanta ƙarami. To su kuma sauran rahamomin guda 99 Allah ya riƙe su sai a lahira ya fitar da su domin ya yi wa bayan shi rahama. Ka ga duk wanda ya asara samun rahama ta Ar-Rahmanu ranar alƙiyama, to wannan baya da wani wata makoma sai cikin azaba. Domin saboda rahamar Allah, duk tausayin Allah da rahamar shi, In ka ga bai maka ba, ya maka azaba, to gaskiya ka cancanci azaba, babu mahita. To shine Allah ta'ala ya ce shine yake da wannan sunan na Ar-Rahman. Ar-Rahman alal arshi stawa, ya daidaita akan al'arshi, daidaito wanda ya dace da shi. Imam Malik, wani mutum ya zo ya tambaye shi kaifa stawa, yaya ne ya daidaita? Sai Imam Malik ya ce mashi daidaito sananne ne, tambaya akan shi kuma bid'a ne. Don haka imani da shi kuma dole ne, tunda Allah ya riga ya faɗi. Domin wani bai fassarawa Ar-Rahmanu alal arshi stawa, mai rahama ya daidaita akan al'arshi. Saboda mi? Saboda wai shi tsarkake Allah yake. In ya ce, in kace ya daidaita akan al'arshi, sai ya zaburo, subhanallah, ya daidaita kenan, ka kamanta Allah da halittu. Yanda sauran halittu suke hawan kujera su daidaita akan kujera, ko ya hau gado ya daidaita, shi ma Allah sai ka ce mai ya daidaita. Ai shi Allah babu abin da yake kama da shi. To da gaske ne abin da wannan mutumin banzan ya faɗi, Allah babu abin da yake kama da shi, laisa kamislihi shay. Amma kuma shine da kanshi Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi. Kamance Allah da ya ce babu abin da ke kama da shi kuma ya ce yana ji, kuma halittun shi suna ji, ka isa ka ce jin iri ɗaya ne? Dole ka ce Allah yana ji, halittu suna ji. In ka ce Allah ba ji, ka ƙaryata Allah. In ka ce kuma Allah yana ji, ji irin na halittun shi, nan ma ka ƙaryata Allah. Dole dai ka yarda yana ji da ji wanda ya dace da shi, ba irin na halittun shi ba, domin laisa ka mithlihi shay. In kuma ka tsaya kana ta hasashe da tunani, wai shi jin nan na Allah yaya ne yake, to sai mu ce ƙaryar ka ta sha ƙarya, wala yuhituna bihi ilma. Shi Allah bayi ba su iya kewaye shi da sani. Don haka dole dai ka yarda da abin da ya tabbatar wa kanshi da kanshi, ko da ka baka yi da sanin yaya abin yake ba. To anan yana cikin wato sifofin Allah wanda ake tabbatar mai da su, wato Ar-Rahmanu 'alal arshi tawa, cewa mai rahama ya daidaita akan al'arshi, kuma wannan daidaito ne wanda ya dace da shi. Na'am.
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, shi yake da abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, wa ma tahta thara, da abin da yake can ƙasan ƙasa. Wa in tajhar bil qawl, kuma idan ka bayyana zance, fa innahu, to lalle shi Allah, ya'lamu sirra wa akhfa, yana sana da abin da yake na sirri da kuma abin da yake sirri boyewa. Allah ta'ala abin da ke cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya nashi ne, kayan shi ne, bayan shi ne, halittan shi ne, ƙalƙashin ikon shi suke. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, wa ma tahta thara, da abin da yake ƙalƙashin ƙasa. Ibn Kathir ya ambata wani hadisi a ƙarƙashin wannan ayai, an jingina riwayan daga Ka'ab, cewa an tambaye shi wato mi ke ƙalƙashin ƙasa, sai ya ce ruwa. Aka ce to mi ke ƙalƙashin wannan ruwan? Ya ce ƙasa. Aka ce to mi ke ƙalƙashin wannan ƙasai? Ya ce ruwa. Aka ce shi kuma ruwan wannan wa mi ke ƙalƙashin shi? Ya ce ƙasa. Aka ce ita kuma ƙasan nan mi ke ƙalƙashinta? Ya ce ruwa. Mi ke ƙalƙashin shi kuma wannan ruwan? Ya ce ƙasa. Shi kuma wannan ƙasan mi ke ƙalƙashin shi? Ya ce wani duci ne ƙalƙashin wannan ƙasai. Ya ce to shi kuma ducin mi ke ƙalƙashin shi? Sai ya ce ducin abin da ke ƙalƙashin shi wani mala'ika ne ya aza shi bisa kai. Aka ce to shi mala'ikan mi ke can ƙalƙashin shi? Ya ce ƙalƙashin mala'ikan wani kihi ne wanda sasannin kihin suna can ɗaure ga al'arshi. Sai aka ce masa to mi ke ƙalƙashin shi wannan kihin? Sai ce abin da ke ƙalƙashin shi wannan kihin wani iska ne da wani duhu. Ya ce daga nan sai ilimin halittu ya tsaya, saura ilimin mahalicci. Don ma ka ƙara tambaye shi muke ƙalƙashin duhun kenan ko? Ya ce daga nan kawai shi kenan ilimin bayi ya tsaya daga nan wurin. Don haka Allah ta'ala shi yake da abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai da kuma abin da yake ƙalƙashin ƙasa, gaba ɗaya nashi ne, duka kayan shi ne. Na'am. Sai ce wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Idan ka bayyana magana ko ka ɓoye duk ɗaya ne.
Fa innahu, shi Allah, ya'lamu sirra wa akhfa. Wannan kamar faɗin Allah ta'ala, sawa'un minkum man asarra alqawla.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Wa asirru qawlakum aw jaharu bihi.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء.
Ayoyi da yawa na Alƙur'ani sun yi nuni akan cewa shi fa Allah masanin dukkan komi ne. Babu wani abin da yake boyuwa ga Allah ko a cikin sama ko a cikin ƙasa. Abin da mutum yake bayyanawa da abin da yake ɓoyewa, ka sa mikro, ka ƙwala, ka yi magana, daidai yake da ka yi kuskus wajen Allah. Duka yanda yake jin wannan haka yake jin wannan. Don haka Allah ta'ala ya ce ya halicci ɗan Adam kuma ya san abin da zuciyan shi take yi mashi na wasuwasi. Kenan Allah ta'ala ya san wasuwasin zuci, to kamin ma a halicci mai wasuwasin zuccin Allah ya san da shi. Shi yasa malamai suka ce fa innahu ya'lamu sirra, lalle shi ya san abin da mutum ya sirranta a cikin zuciyan shi, wa akhfa ay akhfa min sirr, da kuma abin da yahi wannan sirrin boyuwa Allah ya san da shi. Wasu suka ce fa innahu ya'lamu sirra, lalle shi Allah ya san abin da mutum ya sirranta ma dan uwan shi, wa akhfa, kuma ya san abin da mutum wato ya ɓoye wanda bai sirranta ba. Fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, Allah ta'ala ya san sirri kuma ya san abin da. To wasu malaman tafsiri sun ce abin da ayat take ne, fa innahu ya'lamu sirra, lalle shi Allah ya san sirri wanda aka ɓoye, wa akhfa li'ibadihi, kuma ya ɓoye ma bayan shi wato sanin shi. Shi ya san sirrin su, su kuma ba su san sirrin shi ba ko? Ya suka ce wa akhfa ai ana nihin shi Allah ya san sirri amma shi kuma ya ɓoye nashi. Don haka sai zama fasaran shi wala yuhituna bihi ilma, kamar da muka karanta waccan aya. Kenan bayi ba su iya kewaye Allah da sani, amma shi Allah yana kewaye su da sani. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Idan ka bayyana zance ko ka ɓoye, to shi Allah ta'ala ya san abin da ke sirri da kuma abin da ya fi sirri ɓoyuwa. Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Allahu Allah la ilaha illa huwa, wanda babu abun bauta da cancanta sai shi, lahul asma'ul husna, shi yake da sunaye kyawawa. To Allah ta'ala wato yana da sunaye masu kyau kamar yadda ya tabbata cikin hadisi, Allah yana da suna 99. Man ahsaha dakhala aljanna. Duk wanda ya kiyaye su to zai shiga aljanna. Don haka wannan kaɗan daga cikin sunayen Allah kenan, wasu sunaye 99 wanda aka ware aka ce wannan sunayen duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Amma ba yana nihin kamar yadda suke ɗauka ba sunayen Allah 100 ba ɗaya ne kaɗai. Ina, Allah ta'ala shi yake da duk wani suna mai kyau. Har wa malaman aƙida suna cewa kullu sifati kamal ittasafa biha al-makhluq wa jaza lil khaliqi an yattasifa biha fa huwa ahaqqu biha, wa kullu sifati naqas anzaha minha al-makhluq fallahu azza wa jalla anzaha minha. Duk wata sifa ta cika da kamala wadda ɗan adam halitta yake jin daɗinta, yake ganin ya cancanci ya sifanta da ita, to in dai ta halitta a sifanta Allah da ita, to Allah ya fi ci cancanta da ita. Yanzu ɗan adam komin talaucin shi, in ka ce kai wani ana cikin wadata, sai ga yana fara'a, ko saboda sifa ce ta mi ta kamala, yana jin daɗi, wani hawa ba hadama fa duniyan nan, sai ga gashi baya da ko sisi, amma farin ciki yake kace mai yana cikin wadata. To sai a duba a gani, shin Allah ana sifanta shi da sifar wadata? Eh, ana sifanta shi da wadata, to ya hi cancanta da wadata fiye da ɗan adam. Domin cikin ɗan adam ma in aka baka cigiyar mawadaci, ina ga baka samawa ko ka samu? Ba za ka samawa ba, saboda malamai sun ce mawadaci shine wanda baya da buƙatuwa zuwa ga abu.
Shine mawadaci. Yanzu in kace ni na wadatu game da shiga gidan wani, kenan baka ƙara shiga kuma ba za ka buƙaci ka shiga ba ko? Shine wadatuwa. To amma in kana cikin gidan sai ka ce na wadatu game da shiga, ina haka wadatu ga kanan ciki? Don haka suka ce in mutum yana da kuɗi ba a ce mai mawadaci, sai dai a ce mai mai kuɗi. Mai kuɗi ne wannan, ba mawadaci. Mawadaci shine wanda baya da kodala kuma bai buƙatar kodala. To wannan ya wadatu kenan game da kuɗi. Be mi za su mashi? Bai son su, bai son kuɗi kuma. Shi yasa Imamu Shafi'i ya ce makan shi ghaniyun bila malin anin nasi kullihim wa laysa al-ghina illa an shay'i la bihi. Yace ni mawadaci ne daga mutane gaba ɗayansu, amma ban da kodala. Yace domin dama ba komi ba ne wadata sai dai a wadatu daga abu, ba a wadatu da abu ba. To shi yasa Allah ta'ala shi mawadaci ne. Allah ta'ala mawadaci ne. Don haka in dai ɗan adam a ce mai mawadaci ya ji daɗi, kuma ana sifanta Allah da mawadaci, to shine ya cancanta da mawadaci kuma cikakkiyar cancanta. Idan ka ce ma ɗan adam yana gani, ko za Bahaushe yana da karin magana ya ce wai ka gani, an ce ma makaho haka ya ce abin da nake nema kenan. To idan ɗan adam yana jin daɗi aka ce kai na gaskiya akwai gani, akwai basira, yana gani da kyau, zai ji daɗi. To shi Allah ana sifanta shi da gani? Eh, ana sifanta shi da gani. To ya hi cancanta da wannan sife fiye da kowa. Tabbas, domin ganin shi ba irin na kowa ba ne. Shi ne wanda ganin shi yake ganin kowa da kowa a cikin duniyan nan, a cikin kyautawa guda, a lokaci guda, da wanda ke tuƙe, da wanda ke kwance, da wanda ke zaune, da wanda ya tafka da gudu, da wanda ke tafiya sannu sannu, da wanda ke sauri, da wanda ke sata, da wanda ke neman halal, da wanda ke munahuci, da wanda ke gulma, da wanda ya tafi, da wanda ya dawo, da wanda ya mutu, da wanda yake da rai. Duk lokaci guda Allah yana ganin su. Babu to kaga ganin Allah ba irin ganin mu ba ne ba. Don haka shine yafi cancanta da wannan sifai. Shi yasa ya ce lahul asma'ul husna. Shi Allah shi yake da sunaye kyawawa, masu kyau a wajen ambatansu, masu kyau a wajen ma'anansu, masu nuna cikar ma'ana, sai sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a wata aya ya ce ka ƙyale waɗanda suke wato shegantaka da sunayen Allah, waɗanda suke wato karkacewa suna ɓata ma'anonin sunayen Allah. In aka ce sami'un su ce sami'un bila sam'i, basirun bila basar, wane ne da makamantansu. To waɗannan yana cikin karkacewa da ɓata ma'anonin sunayen Allah. Wannan aya da muka karanta ta Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna tana cikin ayoyin da wasu daga cikin sahabbai suka ce wato sunayen Allah masu tsarki, ma'ana sunayen Allah masu girma, ismullahi al'azam kenan, suka ce yana cikin surori guda uku. Suka ce suratu Taha da suratu Ali Imrana da wace ce guda Alaramma, Bakara ko? Da suratul Baqara. To kaga waɗannan ukun suka ce nan ke da kwai sunan Allah mahi girma. Sai wasu malamai suka ce sun gano shi. Wannan sunan Allah mai girma suka ce ga yanan cikin Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sannan ga yanan a Ali Imran ko Allah ta'ala ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sannan suka ce nan ma shine Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna, duk da wasu sun zaɓi alhayyul qayyum kin ne ba la ilaha illa huwa ba, Allahu a'lam. Za mu dakata a nan, abin da muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su kuma ya nuna mu su mu gyara. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda za su samu amfanin da yake cikin wannan watan mai albarka.
Amin.
Kuma ga dukkanin alamu Alaramma karatun namu za mu canza mashi lokaci. Wataƙilan na san dai su malam ƙarfe 10 za su ɗora fara.
Nan ne.
Ƙarfe 10 za su ɗora farawa. Amma mu kan ba za mu fara 10 ba, sai dai ko 9:30 ko kuma 9 daidai Alaramma. Wanne ya gyara ka?
A wanda ya gyara ku da yawa. 9 daidai ko 9 daidai yayi.
Aka fara 9 daidai.
9:30 yayi.
9:30.
Eh, sai a tashi 10.
To 9:30 kenan sai mu ɗora tsayawa 10:30, ina ga zai yi sauƙi akan ɗan tsala daren nan ko? Da wani bai yan agaji suna jimawa na. To amma malam da yake suna kai kawo gidan radiyo, watakila su ba za su samu farawa ba 9:30. Mu dai za mu ɗora ƙoƙarin fara 9:30 insha Allah. Yarar da muka makaro to cikin lokacin karatun ne.
Assalamu alaikum. Akwai tambaya.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum malam, mutum ya yi rantsuwa baya ƙara yin laifi, to sai kuma ya yi laifin sai ya yi kafara. To malam, to shikenan rantsuwar ta ƙare ko da mutum ya sake wani laifin?
Eh, da ka yi kafara, ita kafara kamar ka walwale rantsuwan ne. Don haka da ka yi kafarar rantsuwa, wannan rantsuwa ya ka walwale ta. Misali sai ka rantse da Allah ka ce baka ƙara cin tuwo da miyar kuɓewa. To kuma sai ka ga akwai buƙata. Akwai buƙata kawai sai ka zo ka ci, sai ka je kai kafara ko? To daga ka yi kafaran nan, daga ran nan za ka ci gaba da cin tuwonka da miyar kuɓewa. Ka walwale rantsuwan nan da kai shikenan. Na'am, ba yana nihin ba in kai kafara ka ci so guda shikenan baka ƙara ci kuma. A'a, kawai za ka ci gaba da ci. Na'am.
Malam, mutum ne ya fitar da mani cikin azumi amma ba ta hanyar saduwa ba. To malam, yaya hukuncin shi yake?
To, wannan a dai bari har gobe in an binciko. Akwai wata?
Wai Allahu Akbar da Allahu Akbar da Allahu Akbar ko wanda ke daidai?
Wanda ke daidai shine ak tare da ɗaure kafin. Allahu Akbar, Akbar. Kenan ka ce aki to an samu matsala domin kasara kasan yago. Sannan haka ma ka ce aka, kenan ba a karanta Allahu Akbar, ba a karantawa Allahu Akibar, sai dai Allahu Akbar, Akbar. Na'am.
Shikenan.
To alhamdulillah, muna fatan Allah ta'ala ya karɓa muna. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.